Taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ana Yi Da Kai, shirin da ke kawo muku batutuwa da suka shafi al'umma kai tsaye. Yau a cikin shirin muna tare da shugaban ƙungiyar Kano Youth Parliament Central mai suna Muhsin Bala Muhammad. Muhsin, sai a sallama da masu kallonmu da sauraronmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na Comrade Muhsin, kai ne shugaban ƙungiyar Kano Central Parliament. Shin menene makasudin samar da ita wannan ƙungiya, kasancewar sabuwar ƙungiya ce ma?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda gabatar, sunana Comrade Muhsin Bala Muhammad Kigan, shugaban ƙungiyar Kano Central Youth Parliament. Wannan ƙungiya mun buɗe ta ne tsawon watanni 8 da suka wuce baya, wanda mun ƙirƙire ta, mun zauna mu uku muka samar da ita domin ci gaban al'umma baki ɗaya. Wanda muka kalla muka gani, abu na farko wanda muka fara kalla, muka ga nisan da Kano ta yi, ko kuma mu ce faɗin da Kano take da shi, tana ɗauke da local government 44. Wannan dalili ya sa muka ga cewa to saƙonninmu idan muka ce za mu haɗe su guri ɗaya lokaci ɗaya, mu ce za mu kai zuwa ga wannan local government 44, abin zai yi nauyi sosai, sannan kuma zai ayyukan za su yi mana yawa sosai. To sai muka duba muka ga me ya kamata mu fara yi. To bari mu fara ɗaukar wani yanki da muka ga cewa matsalolin sun fi yawa a cikin yankin. Sai muka kalli kamar shi ɓangaren Kano Central, muka ga cewa to bari mu fara ta ɓangaren, muka tashi wannan ƙungiya Kano Central Youth Parliament, wanda a yanzu haka muna da tunani da wanda suke ba da shawarwari da ya dace a kai a buɗa wannan ƙungiya gaba ɗaya ta zama Kano baki ɗaya. To haka zalika, dalili na farko, mun duba mun ga irin matsalolin da muke da su a cikin wannan jiha tamu, kamar irin ɓangaren shaye-shaye da ɓangaren fyaɗe da muke da shi, sannan ita kanta lalacewar fannin ilimi, kama daga na sakandare da firamare da makarantar gaba da sakandare ma gabaki ɗaya. Wannan dalili ya sa muka ƙara kallon matsalolin nan, muka ga cewa to mu a matsayin mu na matasa, wace irin gudunmawa za mu bayar domin ceto jihar mu ga irin wannan matsaloli? Muka fara ɗaukan ɓangare. Yanzu ɓangaren da muka fara ɗauka shine ɓangaren ilimi.
Kafin nan, ka san duk ƙungiya idan za a samar da ita akwai wasu sharuɗai da ake cikawa. Misali, tunanin samarwa da ƙungiya kundin tsarin mulki, akwai batu na rajista da CAC da ake magana. Shin ƙungiyar nan taku wanne mataki ta taka a kai wajen cimma wancan buƙatu? Misali, ƙungiyar tana da kundin tsarin mulki?
Eh, tana da shi gaskiya.
Maganar CAC kuma fa?
CAC shi ma kansa yanzu muna kan tsarin yinsa, saboda abu ne wanda shi ma akwai process ɗin da ya kamata a bi kafin a samar da shi. To wannan process ɗin muke bi. Ka san komai ana tafiya ne from the grassroots haka, a hankali a hankali har a je inda ake so a je.
Na bayan samar da ƙungiyar Kano Central Youth Parliament, kun fara gudanar da ayyuka ne ko kuma har yanzu tukunna?
Eh, mun fara gudanar da wasu ayyuka.
Da wanne aiki kuka fara?
Kamar yadda nake ma bayani, mun fara ta fannin ɓangaren ilimi. Mun ɗauki fannin ilimi, wanda mun yi scholarship ta ɗalibai 50 a cikin Nasarawa Local Government, wanda muka kai su makarantun kuɗi, wanda mun zauna da makarantun kuɗi muka yi tsari da su, wanda yaro zai karatu kyauta, kawai iyayensa za su kula da uniform ɗinsa da littattafansa. Wannan aiki muka gudanar a cikin Nasarawa Local Government, wanda abin ya fi yawa gaskiya ta fannin Tudun Murtala, wanda mun duba mun ga tana daga cikin fannin da ya fi koma bayan ilimi a cikin Nasarawa Local Government, wanda yanzu abin muna tafiya da shi gradually. Muna so mu ƙara ɗaukar wata local government ita ma mu je mai irin wannan abu da muka gudanar a wannan local government ta Nasarawa ta mu baki ɗaya.
Na'am, idan muka duba da cewar dukkanin ƙungiya ko wata hukuma takan ƙoƙari ta samar da waje nata. Da farko, ina ne ofis ɗin ƙungiyar, matsuguni?
Eh, wannan ƙungiya tana amfani da wata makaranta wacce take cikin Tudun Murtala Kuyat, saboda ta fi kusa da mu, muke amfani da wannan makaranta take zama mana kamar ofis. Amma a yanzu haka muna shirye-shirye, kamar yadda nake faɗa ma, ƙungiyar mu gaskiya tana ɗauke da a cikin Kano take, kuma yawanci Abubuwan mu muna so ya zamana a ce ya kasance a cikin ƙwaryar tsakiyar Kano.
Na'am.
To yanzu haka muna kan doro na ya za a yi mu dawo da ofis ɗin mu ya dawo cikin tsakiyar Kano, wato Zoo Road kenan, wanda daidai yanzu haka a yanzu haka ma muna kan wannan process ɗin na samar da wannan guri wanda za mu tashi daga can mu dawo nan insha Allah.
Ya zamo kenan kamar shine kowane ɗan ƙaramar hukuma idan ya taho can zai fiye mai, shine santa kenan.
Eh, gaskiya.
Na ka san akwai magana ta kuɗaɗe da duk ƙungiya take buƙata wajen gudanarwa. Ina kuke samun kuɗaɗen da kuke amfani da su wajen gudanar da ayyukan ƙungiyar nan taku?
To alhamdulillah, kamar yadda gaskiya har yanzu ba za mu ce wai muna da wani takamaimai hanyar da muke samun kuɗi ba. Mukan yi ne da aljihunmu, wannan ya bayar, wannan ma ya bayar, mu haɗa mu ga abin da ya dace, wanda a yanzu muna kan doron tsari wanda muke so ya zamana a ce insha Allah muna tunanin wannan abin zai zama kamar shine hanya madaidaiciya ta ƙungiya za ta na samun kuɗi, da muke so mu ƙirƙiri ID card na ƙungiya da shi kansa form, wanda tsari za mu yi na online, za mu yi komai, za mu ɗora abin akan wanda duk wanda yake so zai je online ne, sannan ya biya kuɗin form da na ID card, sannan a sa mai rana ya zo ya karɓa. To amma kama dai gaskiya yanzu dai ba mu da wata hanya.
Kuna amfani da aljihunanku ne wajen tafiyar da ainihin ita ƙungiya. To a farko a baya ka ce mun ƙungiyarku tana duba da matsaloli, abin da ya shafi matsala ta ilimi, wanda ka ce har kun samu damar taimakawa wasu mutum 50 a wata unguwa a nan cikin birnin Kano. Baya ga wannan, iya ɓangaren ilimi ƙungiyarku take duba ko akwai wasu ɓangarori da ƙungiyar nan taku take duba da shi?
Eh, kamar yadda na gaya ma a baya, ina duba da ɓangaren shaye-shaye da wannan ɓangaren, kamar in ce ma fyaɗe da yake yawa yanzu, hatta da rashin aikin yin matasa, duk abubuwa dai mun kalli matsalolin matasa, wanda wasu abubuwan lokaci ba zai ishe mu mu kawo su ba. Da idan muka ce za mu ɗauki abun gaba ɗaya, to lokacin gaskiya zai ƙare mana akan iya ƙudure-ƙuduren ƙungiya. To haka zalika in ka kalla za ga mun fara fannin ilimi ne, domin mun duba mun ga shine babban matsalar da take damun mu, yasa muka fara ɗaukar ɓangaren ilimi. Muke so insha Allah shi ma Allah ya ba mu iko mu iya abin da za mu yi a kansa.
Na bayan ɓangaren ilimi, ba ku taɓa samun wani kes ko wata rigima da ta shigo cikin ƙungiya wadda ta dalilin ƙungiyar aka warware ta ba?
Eh, to mun taɓa samu kamar wani kes da ya taɓa faruwa a cikin ƙara koma ma Tudun Murtala, saboda ta fi kusa da mu, wanda hukumar, kamar in ce ma 'yan bijilanti wanda suke patrol a cikin unguwar suka hana irin kamar idan ana biki a ce wai za a yi, suke cewa gala. Irin Eh, a kira DJ a zuwa ɗan yi rawa, suka hana wannan abin.
a kira DJ.
To a wannan lokacin sai Allah ya sa abin da aka yi, akwai wani financial secretary din ya zo wucewa. To sai abin sai ya shiga case ɗin, da ya shiga case ɗin da ya zo irin kamar in ce shi ya je sasanci, da ya shiga To sai abin ya ritsa da shi, sai ya zama ma an kama da 'yan sanda suka zo shi aka kama da shi.
abin ya ritsa da shi.
To wannan dalili ya sa muka je a police station ɗin Gwagwarwa, da aka zauna da mu suka gane wannan wakilin ƙungiya ne, ba baya daga cikin wayannan wanda suke DJ ɗin nan, wanda mun duba mun ga cewa su kansu mutanen da suke wannan DJ mutane ne wanda daban ne, wanda shi da aka kama an kama ne wanda an san, wanda mun san cewa ko Allah ya tashi saukar da musibarsa, in ka kalla idan Allah ya tashi saukar da wani abu na alkhairi ko musiba, yakan shafi wanda bai ji ba bai gani ba.
bai ji ba
Ka gani shi ya shiga san wa'anda bai ji ba bai gani ba, wanda ƙungiya ta taka rawar gani, wanda kes ɗin su kansu wa'anda ake tuhuma su masu dijan, wanda dalilin ƙungiyar su ma aka samu aka daidaita matsalar su, kuma ba tare da sun biya ko sisi ba.
Na idan muka yi duba da cewar akwai ƙungiyoyi da dama irin naku na matasa da suke tasowa, shin da za ku kafa ƙungiyar nan, kayi maganar cewar kun fara ne da mutum uku. Mutum uku nan da kuka fara, 'yan local government daban-daban ne ko kuma a'a iya 'yan local government ɗaya ne nan, duba da cewar Kano Central local government 15 ake da su?
Eh, to da muka tashi dai, saboda ka san abu ne na idea da tunani.
To akwai wanda su kansu suna daga cikin jigajigan da aka taho tafiyar da su, amma ba sa daga cikin shugabanni.
Na'am.
To ka gane, wanda duba ga yanayi na ana so a taɓa kowace local government. Da muka tashi dai, mafi a'ala da 'yan Nasara local government sun fi yawa, wanda in ka kalla alal misali inda za a gane cewa tsatsan ƙungiyar mata ta so ne daga Nasara, za a ga shugaban ƙungiyar ɗan Nasarawa ne.
Na'am.
To sannan still da muka taho muka ƙara tafiya, sai muka fara taɓa sauran local government, muka yi taɓa wasu ƙungiyoyi wanda mun san cewa su ma a shirye suke da su su ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya. Hatta muka gudanar da shugabancin mu, muka tabbatar da shugabancin baki ɗaya gaba ɗaya, wanda da muka tashi gudanar da wannan shugabancin gaba ɗaya, in ka duba za a gani muna da escorts mutum 18 a cikin wannan ƙungiya. A cikin mutum 18 ɗin nan ba local government ɗin da ba ta da wakili a cikin shugabannin ƙungiya.
A local government 15.
Eh, a cikin local government 15, saboda in ka kalla akwai local government ɗin da take da wakilai biyu, saboda escorts ɗin suna da yawa. Saboda mun taɓa kujeru ne wanda kujerun kowace babu wacce ba ta da amfani, wanda in ka kalla a tsarin kujeru akan ɗauki an kujerar da kawai za ta iya aikin ta, ba a so ta shiga cikin aikin wannan, saboda za ga akwai kujerun da suke kamanceceniya da aikin juna, amma kuma idan ka shiga cikin abin ka kalla za ka ga cewa eh, wannan kujerar ita ma tana da rawar da za ta taka daban.
Kowace kuma aikinta daban. Na'am. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Ana Yi da Kai daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 8008096399266. Kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin zai dora. Kwamarar, kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka koro bayani akan makasudin samar da ƙungiya da kuma yadda shugabancin ƙungiya yake tafiya.
Mu dubi wannan ɓangaren. Daga lokacin da aka kafa ƙungiya zuwa yanzu, wane nasarori ƙungiya ta samu?
Eh, alhamdulillah, mun samu nasara kamar yadda na gaya ma, musamman abin da muke yawan alfahari da shi, kaga wannan scholarship ɗin da muka yi wanda ta taɓa 'yan primary da secondary school, wanda kuma suna karatu a makarantun kuɗi kyauta, wanda mun yi amfani da tunaninmu da kuma abin da muke da shi mun sama musu gurbi.
Na'am.
Sannan kuma mun samu nasarar mafi a'ala, muna program online wanda muke jan hankalin matasa 100%, wanda wannan muna ganin abubuwa sosai suna ta tafiya, kamar irin abubuwan kamar yanayin da muke ganin program ɗin ana ƙara samun yawanci members yanzu. Dan wani sa'in group ɗaya, biyu, uku ba sa isa, sai mun ƙara ɗaya. Muna da group har wajen kala uku domin gudanar da irin wannan program ɗin. Ka kalla akwai program ɗin da muka yi wancan, menene amfanin matasa a cikin harkar siyasa, sannan muka ƙara ɗauka amfanin matasa a kan ci gaban al'umma. Duk wannan program ɗin wanda muna ƙara samun duk sati idan muka sa satin nan muka ce za mu ƙara ganin an ƙara samun mutane linki kusan balinki. Ka gane?
Sun zo sun shiga cikin ƙungiyar.
Eh, eh, sun zo su ma suna so domin
Na, wato ƙofa a buɗe take kenan.
Eh, ƙofa a buɗe take.
Ta yaya ake shiga ƙungiyar? Kawai kai tsaye zan zo na zama memba na ƙungiya, ko kuma akwai wasu ƙa'idoji da mutum yake bi kafin ya zama memba na wannan ƙungiya?
Ai zama ɗan ƙungiya da tsaya ka saurari program da ƙungiya take ai yana da bambanci.
Na'am. Eh, to ta yaya ake zama ɗan ƙungiya?
Yawwa, to ta yanda ake zama ɗan ƙungiya, kamar yadda na gaya, muna tsare-tsare yanzu muna so mu sa form ɗinmu a online, wanda duk wanda yake so zai je ya downloading ɗin wannan form ɗin ya cike, sannan ya biya kuɗin form online, sannan a sa mai lokaci, ko kuma da muna tsare-tsare ID card zai turo ta Gmail.
Mm. Na'am.
To due to the ID card ɗin muna so ya zama plastic, kaga kenan dole sai dai mutum ya karɓa hand to hand.
Mm.
To wannan dalili yasa muke so shi kansa sai dai shine kaɗai muke tunanin sai ka zo ka same mu.
Idan za a yi registration, online za a yi registration.
Eh, idan za ka yi registration. Eh, insha Allah.
Na'am. Akwai batu na ƙalubale. Za ka ga cewar idan aka ce an faro tafiya ta ƙungiya, ko da gwamnati ce, wataƙila akwai wani ƙalubale da ita ƙungiyar take fuskanta kawo yanzu. Wanne ƙalubale kuke fuskanta a ƙungiyance?
Eh, gaskiya dai babban ƙalubalen da gaskiya da muke fuskanta shine na rashin, kamar in ce rashin ba da gudunmuwar wasu daga cikin shugabannin ƙungiya.
Na'am. Eh, kamar yaya?
Saboda za ga akwai kujerun, za ga akwai wani aikin kujerarsa ne, amma sai dai kaga ko ciyama ko sakatare ko wani ya yi taking over.
Mm.
Saboda me? Saboda yana ganin kamar cewa ba a benefiting a cikin tafiya.
Na'am.
Amma in abu ne na sana'a ko kuma kaga a ce ofis ɗinsa ne, aikin ofis ne, kaga babu ta yadda za ya bari wani ya shiga aikinsa. To amma me muna samun ƙalubale na rashin gaskiya ba da gudunmuwa na wasu daga cikin escorts. Sannan kuma babban ƙalubalen da muke fuskanta shine na yanayin mutane, yanayin da suke karɓar ƙungiyar ba kamar in ce ba kamar ta yadda muke so ba ne ba. Saboda za a gani muna so kamar yanzu idan muka kawo abu, muna so mutum ya judging ɗinmu, ya sa a ransa cewa kawai abu ne wanda muka yi na gaskiya, babu tsari na san rai, sannan babu tsari na wani interest ko kai tunanin wani ne ya ba mu kwangila ko a siyasance ko a wani abu.
Na'am.
Kawai mun ɗauko ne abu domin ci gaban al'umma.
Yauwa, dama akwai tambayar da nake so na yi maka. Shin ƙungiyar taku tana da alaƙa da wata siyasa ne, jam'iyya ko wata ƙungiya dai ta siyasa? Shin ƙungiyar nan taku tana da wannan alaƙar?
A gaskiya, saboda in ka kalla ai tun daga sunan ƙungiyar zaka gani.
Na'am.
Sannan kuma za ga muna da taken mu, we are non-governmental organization. Mu ƙungiyar mu ba ta gwamnati bace ba. Ka ƙungiya ce da take zama da kafarta, wanda ko da a ce mutum ya zo a siyasance a ciki, idan aka ce ma idan shugaba ne, ko da zuwa ya cikin ƙungiyar ko mu ya gayyace mu ko ya samu a cikin abinsa, mu za mu je ne a matsayin mu na za mu je ne mu gansa a matsayinsa na shugabanmu, ba a matsayinsa na ɗan siyasa ba.
Na'am. Mm. Mm. Ɗan siyasa ba.
To ka gani, to don haka gaskiya mu ƙungiyar mu bata da wani alaƙa da wani ɗan siyasa ko kuma abin da ya danganci haka gaskiya ta sabgar siyasa, wanda mun ba kowane ɗan ƙungiya dama idan yana da ra'ayinsa a siyasance ta harkar siyasarsa ya je can ya yi siyasarsa, amma ba masu ya danganta ta da ƙungiya gaskiya.
Na'am. Mm. Ya alaƙar ƙungiyarku da mutanen gari?
Eh, gaskiya wannan alaƙa ita ce wacce nake gaya wa muna da samun ƙalubale, wanda yanayin gaskiya yanzu mutane ko dai in ce akwai ƙungiyoyi da dama wanda suka zama na ɓata gari, da za a ga 'yan ƙungiyoyin suna amfani da dama, za a ga ta koma kamar ƙungiyar 'yan Yan kamar yan clubbing haka, kamar za ga mutane sai dai ga an tashi an je can wancan gurin na join na wannan gaskiya, wanda za ga gaskiya yawanci za ga iyaye, musamman iyaye mata, wannan yana daga cikin abin da yasa za ga ba su fiye son ƴaƴayensu mata suna shiga cikin ƙungiyoyi ba, saboda ana samun matsala. Yanzu za ga ƙungiya ce kamar ta matasa, amma za ga ƙungiya ce kawai ta kamar gayu. Yanzu an maida abin kamar gayu. To wannan yana daga cikin abin da za a gani cewa wasu iyaye mata sukan hana 'ya'yansu mata su ba da gudunmuwa a cikin ƙungiyoyi, wanda kuma in ka kalla za ga mace tana da matuƙar amfani a cikin ƙungiyoyi, saboda kaga da azumin nan akwai wani program da muka so mi, ko kuma mu ce wani aiki na alkhairi da muka so mi da azumi, wanda abin gaskiya ya ƙure, lokaci ya ƙure mana, muka haƙura da shi, muka sa a tara gaba, da muka so mu taimaka wa mutane a cikin wannan lokaci na dokar kulle da aka sa a gida, wanda muka so mu samu ko da kwano bibbi ne, mu je gida mu sallama mu ba mutane. Kaga wannan abu ne wanda in ka kalla za ka gani kamar dole sai an haɗa da mace. Idan muka je gidan da ba shi da namiji da zai zo ya karɓa ba, kaga dole sai an samu wanda zai shiga kenan. Ka gani su kansu matan suna da rawar gani za su taka a ciki. To amma kuma al'umma suna wa yanzu fannin ƙungiyoyi, suna kallon ƙungiyoyi gaskiya kamar irin sun zama na ɓata gari, saboda za ga yanzu gaskiya ƙungiyoyin wasu sukan ɓata su.
Cikin minti 1, wanne kira kake da shi ga al'umma?
Gaskiya babban kira na shine musamman ga manyan mutane da mu kanmu matasa wanda muke tunanin cewa muna da wata rawa da za mu iya takawa ga ci gaban al'umma, da mu jajirce, mu daina ja da baya, mu bari waɗanda ba su da kishi, sannan kuma waɗanda ba su da tunanin da za su iya taimaka al'umma suna shigowa suna jagorantar. Kamar in ka kalla za ga ƙalubalen da muke da shi gaskiya a fa'idance a yanzu, za ga mafi jagorori, mafi shugabanninmu, muna da samun ƙarancin mutanen da suke da interest ɗin son ci gaban al'umma. Yawanci za ga self interest ɗinsu ne a siyasance.
Na duba da lokaci, kwamar da ya zama wajibi a nan mu gintse shirin. Kwamar ya samu 'yan rakiya zuwa wannan gida na Matashiya TV. Akwai Abu Darda Waimin Muhammad daga ƙaramar hukumar Fagge ko? Na'am, sai Rufaida Hassan Fage ko Kumbotso ko?
Kumbotso da Kumbotso yake ai.
Na shine PRO na ƙungiyar.
State PRO.
Na sai Rufaida Hassan Muhammad daga ƙaramar hukumar Fagge, ita kuma mecece?
Ita ce welfare director.
Ita kuma ita ce welfare ta ita ƙungiyar. Duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Buhari ya sada ni da ku. Sunana Bashir Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Matashiya TV.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya. Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Thank you.